Al'ana hasasal haqqu, yanzu gaskiya ta yi kanta. Kun san lokacin da ake gwagwarman siyasa, na yi magana kan abubuwa da yawa. Daga cikin wanda na yi magana akwai magana ɗan aika, haka ne? Na yi magana kan ko Muslim Muslim ticket, haka ne? To yanzu gaskiya ta yi kanta. Da masu zagi sun yi zagi, masu bakar magana sun yi bakar magana, masu cin mutunci sun yi cin mutunci akan hasashen da ne akan abin da na faɗa. Ta yanzu gaskiya ta tabbata. Mu fara da ɗan aika. Yanzu ɗan aika har minista yake so a bashi, kuma ana ƙoƙarin a bashi. To a baka minista akan me? Tambayan kenan. Fatin ku ba ɗaya ba, to me kai da za baka minista? Aika ko? Wato ya isar da aikan. To kun ga magana ta tabbata ko? Amma lokacin da in nace akwai yan aika sai su zage ni. To tsakani da Allah, idan fatin ku ba ɗaya ba, ba kai komai ba, a baka minista akan me? Kan me? Wato a daidai wannan point ina kira ga talakawa, ku daina bari a mai da ku tools, ana amfani da ku, ana sai da ku, ana cin kuɗinku. 'Yan siyasa na sai da ku, malamai na sai da ku. Talaka ya zama kayan sayarwa, kowa zo shi zai ɗebe shi ya je ya sayar. Ga 'yan siyasa da munafurci, ga 'yan siyasa da ƙarya, ga 'yan siyasa da yaudara, amma ku talaka ku bari a yaudare ku. Mutum yana so ya biya buƙatarsa, sai ya ɓoye ta, ya fito muku da wani abu daban, ku kuma sai ku bi shi, sai ku bi shi, sai ku bi shi. A lokacin na ce akwai 'yan aika wadda hakikanin sun san ba za su ci zaɓe ba, sun sani suna aiki ne ma wasu, kada a yaudare ku, suna aiki ne ma kansu. Kuka ci a to yanzu gashi ta tabbata. Yawa ya je sun yi zama har yana so a bashi minista. To aikin me kai? Aikin da da muka ce shi kake yi, kace ƙarya ne, shine yanzu. Yanzu wani amsa da a bayar? Babu. Al'ana hasasal haqqu, ana rawattuhu an nafsi, ni na neme shi, in ji matar Azizu ta ce a yanzu kan gaskiya ta bayyana, ba shi ya neme ni ba, ni na neme shi. Haka ne? To al'ana hasasal haqqu. Yawwa, wallahi 'yan siyasa sun mai da talakawa mahaukata, sun mai da su abin sayarwa. Tun ya zo ya sai da ku, ya ci kuɗin sa. Malamai ma su sai da ku, su ci kuɗin su, saman malamai marasa tsoron Allah. A lokacin da ake wannan gwagwarmayan, na ce na yi huɗu ba ya kai sau ɗaya ko sau biyu, na ce bai kamata malamai kuna zagin junanku, kuna aibanta junanku akan wani ɗan siyasa ba. Na ce za a gama zaɓe ɗinan ku zo ku ji kunya. Gashi an gama, shiru yanzu. Amma da daga ka shiga social media, wannan na yi wa wannan kamfe, wannan yi wa kamfe, wannan yana attacking ɗin wani, wannan kai wani farmaki. Na ce musu a'a, in za ka tallata ɗan takararka, ka tallata ba tare da ka kai mu farmaki ma ɗan uwanka ba, ba tare da ka ci mutuncinsa ba. To yanzu gashi sun yi shiru, an gama kenan, ko ba gama ba? An gama. Yawwa, da aka gama ma yanzu kan ma ka san waɗansu ba su da haƙuri, yan sun fara ɗafewa ba su haƙuri. Ka san masu ɗafewa dama nau'in mutane biyu ne. Na ɗaya, irin wanda suke antifati ɗin nan, in yi antifati saboda biyan buƙata ta ƙashin kansa, tun aka ba gwamnati sai ya zo ya ɗafe, saboda dama antifati ya yi saboda biyan bukatan kansa. Sai kuma malaman da ba za su iya haƙuri da talauci ba, ba za su yi haƙuri da babu ba, tare cewa ba su yi wannan gwamnatin ba, ba su yi wannan ɗan takaran ba, amma a guje za su bi su ɗafe, saboda su uwarsu ba ta mutuwa. Duk matan baba baba ce, duk matan baba iya ce. Akwai su babansu bai mutuwa, haka nan duk mijin baba baba ne. To suna nan a guje za su bi su ɗabe.
Ko kunya ba sa ji. Allah sauwaka. Allah ka raba mu da tumasanci da mutuwar zuciya. Wai malami ba zai nemi sana'a ya dogara ga Allah, ya dogara ga kansa ba. Kullum bini bini gindin 'yan siyasa, kullum bini bini, musamman 'yan ƙungiya. 'Yan ƙungiya, kowace gwamnati ta zo sai an ci da su. Ka je kowace jiha ka gani, ga 'yan ƙungiya suna tare da wannan gwamnatin. In wata tafi ma za su bi su ɗafe, in wata zama za su ɗafe. Kuma duk satan da ake yi a jiha ba za su ce komai ba, ba ruwansu, saboda da su ake ci, azzalumai. Dalilin wannan ne ma ya sa abin da ya sa aka kafa ƙungiyar ma suka bashi, suka koma suka zama 'yan kwaram, suka zama 'yan siyasa, suka zama 'yan baranda, 'yan bita zaizai. Yawa na gidan ranka ya daɗewa ne, gidan honorable wane, gidan wane ne, a firfan ne, a menene, aikin kenan. Sun sauka kan manhajin nasu, ana ta amfani da magoya baya. Allah ka tsare mu. Kowa zai girbi abin da ya shuka. Allah ya ka girbi abin da ka shuka, ko yau ko gobe za ka girba. Yawwa, kun ki magana kan tauhidi, kun ki magana kan aƙida.